A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da mafarkai guda 10 wanda ba mai yin su sai wanda aka rubuta mishi samun arziki da farin ciki. Duk wanda yake yawan yin wa'innan mafarkai, to wato yana cikin wanda aka rubuta wa samun farin ciki da samun arziki a rayuwa, ko kuma ga arziki nan ga farin ciki nan yana tunkaro ka a cikin rayuwa. Kafin mu shiga lokacin kira 2 zuwa 4 agogon Najeriya na azahar, sai kuma 10 zuwa 12 agogon Najeriya na azahar, a taƙaita gaisuwa, a taƙaita bayani, a tsaya akan mafarki ƙwaya ɗaya saboda yawan masu kira don shawara su ma su samu dama. Allah ya ba mu sa'a. To, mafarki na farko shine audatul mayyiti lil haya. Ana yawan yi min tambaya akan wannan mafarkin, an yi mafarki da mamaci kuma an gan shi ya dawo rayuwa. To ai wannan alheri ne sosai da sosai ga kai da kai mafarkin. Mamacin makusancinka ne ko kuma ba makusancinka ba ne ba, wannan duka yana ba da labarin wato kai zaka fita daga ƙunci, zaka fita daga damuwa, in bashi ne zaka biya, rashin lafiya ce zaka warke haka. Balle kuma a ce mamacin ya maka addu'a. Balle a ce mamacin ya maka addu'a. Addu'ar mamaci kana buƙatar ta a duniyarka kamar yadda shi mamaci yana lahira yana buƙatar addu'arka. Addu'arka tana gyara lahirar mamaci, don haka addu'ar mamaci a lahira shi kuma tana gyara al'amuranka na duniya ɗin kuma har da na lahira ɗin. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa rayuwa ta alkhairi ne gare ku, wafati na alkhairi ne gare ku. In na ga ana bujuro min da ayyukan ku ina gani, in na ga mai kyau in gode wa Allah, in na ga mara kyau in nema muku gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai kuma mamaci an ce, kai kuma raye an ce in ɗan adam ya mutu, idza mata Ibnu adaman qata amalu illa min thalathin. Idan ɗan adam ya mutu aikinsa ya yanke sai abu guda uku: ɗa na gari da yake mai addu'a, sadaka jariya, ko kuma ilimi da ake amfanuwa da shi. To ala ayyi halin mamaci ya maka addu'a, to wannan alama ce ta samun buɗi, alama ce ta samun arziki, alama ce ta samun farin ciki. Mafarki na biyu shine kai mafarki kana tattara kuɗaɗe a ban ƙasa, a ƙasa. Ga kuɗi na a ƙasa kana tattarewa, kana ɗiɗɗiba, kana ɗiba. Sawa'an kuɗin nan na ma'adanai ne, abin da ya shafi zinare, gold, azurfa da diamond, kaga kana tsinta kana ɗauka, ko kuma kuɗi ne na takarda kake ɗauka. Kuɗin nan na garinku ne ko ba na garinku ba ne ba, to shi ma dai malaman fassara suka ce mafarki ne da yake nuna cewa wanda yake wannan mafarki an rubuta mishi farin ciki da samun arziki. Abu na uku shine kyakkyawar mace a bacci. Kyakkyawa mace kyakkyawa, amma da sharaɗin ta zamo baka santa ba. Na biyu kuma baka yi jima'i da ita a mafarkin ba. To wannan yana nuna wato samun buɗewar wadata, ƙofofin wadata za su buɗe maka. Saboda ita mace ɗin kyakkyawa ana siffanta ta a siffar duniya ne. To idan ta zo maka a kyakkyawa, kaga wato kuɗaɗe za su zo da al'amura. Kamar yadda akasi in ta zo a mummuna kuma, to a yi addu'a, ba a son haka. Abu na huɗu, wato mafarkin farautan kifaye a bacci. Ba farauta su ake cewa, kama kifaye a bacci. Kai mafarki ka kamo kifaye, wannan mafarkin alheri ne, mafarki ne na cimma buri, mafarki ne na biyan buƙatu, mafarki ne na samun arziki da farin ciki. Na biyar, mafarkin siyan tufafi ko ɗaura tufafi sabo ko sa takalmi ko siyan takalmi sabo. Wannan duka yana nuna shiga sabuwar rayuwa, Yana nuna samun ɗaukaka a cikin rayuwa, yana nuna samun farin ciki a cikin rayuwa. Na shida, mafarkin hawa doki ko siyan doki ko a baka kyautan doki. Wannan duka suna nuni zuwa samun alheri, samun farin ciki, samun arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce alkhailu ma'qudun fi nawasiha alkhair. Wato doki, wato an kulle alheri a makwankwaɗarta. Doki alheri ne. Don haka to kan mafarki ba zai canza alherin nan nasa ba. Na bakwai, saukowar ruwan sama sassauƙa a bacci, ba mai yawa mai firgitarwa wanda gidaje suke rushewa daga shi ba, a'a, lafiyayyen ruwa normal kaga yana sauka, to albarka tana sauka da arziki, more especially idan kana cikin ruwan yana sauka a kanka, to wannan yana ba da bayanin samun arziki. Mafarki na takwas, yin mafarki kana wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati, to damuwa ta tafi, arziki ya taho, gafara ta samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Ubayy ibn Ka'ab in da ya ce zai sanya salatinsa gaba ɗaya gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idan tukfa hammak wa yughfaru dhanbuka. Idan kai haka kuwa za a ishe maka damuwarka, za a yafe maka zunubanka. Saboda haka mafarkin yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bishara ce ta samun fita daga kunci da fita daga damuwa da samun alkhairai da biyan buƙatu da istighfari. Shi kuma istighfari mai jawo arziki ne, mai jawo ƴaƴa ne, mai jawo albarkatun gona. Shi ma in kai haka, zikiri ma, duk in kai mafarki kana yin waƴannan, to alama ce ta samun buɗi, samun kusanci, samun alkhairi, samun biyan buƙatu, fita daga damuwa, biyan basuka, waraka daga cutuka duka. Na tara, ƙosasshiyar saniya ko sa a cikin bacci, ƙosasshe ko ƙosassu, shi ma bishara ce ta shekaru masu zuwa wanda suke cike da arzuka da alkhairai. Haka muka ga Annabi Yusuf alaihi salam ya fassarawa Azizu Misra da ya ce inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Saboda haka ya fassara mai da tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharu fi sumbuli illa qalilan mimma ta'kuluna ba, har zuwa ƙarshen tafsirin da ya mai. Amma dai ya fassara shanu ƙosassu a matsayin shekaru wanda suke cike da alkhairai da cike da arzuka. Abu na 10 shine wato kayan marmari, siyanta da ba ko ka siya ko a baka kyautansu. Wannan su ma alama ce ta arziki da samun farin ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.